Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna magana akan yadda shaidan yayi kafa turaku ya kuma ɗana ya kuma ci riba a yadda rayuwar mata take a yau. Mafi yawa matan musulmai, a yadda rayuwar yawancin matan musulmai suke. Hatta yawanci matan da suka haƙura suke zaune a gida ɗin ma, sai Allah ya san irin yadda suke damun mazajensu akan su ma fa a ba su izini a fita a dama da su. Sannan ga maƙiya addinin Allah suna kawo tsare-tsare daban-daban na hanyoyin jawo mata zuwa ga rashin, wato zuwa ga karo da koyarwar addinin musulunci. Shi yasa a daidai wannan lokacin muna da buƙatan ilmantar da mata ilimin addinin musulunci, ilimi na gaskiya, sanar da su haƙiƙanin tauhidi, sanar da su haƙiƙanin matintaka wadda Allah ya tsara su akai ya kuma gina su akai, fitra da Allah ya gina su akai. Suna da buƙatan wannan, suna da buƙatan ilimin addinin musulunci, ilimi na gaskiya, tacaccen ilimi, tauhidi. Mata suna da buƙata zuwa ga wannan a irin wannan lokaci. Mata suna da buƙatan koyarwa ta musamman daga gurin masalihan bayi, malamai na ƙwarai waɗanda suke tsaye a kan karantar da mutane addinin Allah da aƙida ta gaskiya, ba koyarwa na fanɗararwa ba. Kuma lallai akwai buƙatan kowane miji a gida ya tsaya ga cewa ya tarbiyantar da matarsa gwargwadon iya yadda zai iya. Shi yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan Dajjal, Almasihu Dajjal, idan ya zo mafi yawan wanda za su bi shi mata ne. Masihu Dajjal zai zo da ƙawar duniya, ƙawace-ƙawace na duniya da wasu abubuwa na ruɗani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Wannan zai burge mata, mata za su bi shi. Za a wayi gari mu'mini a wannan lokacin sai ya ɗaure mahaifiyarsa a gida in tana raye, ɗaure ta kamar yadda ake ɗaure tinkiya a tike, haka zai ɗaure ta don tsoron in ya batta a kunce za ta fita ta bi Dajjal. Mutum zai kama ƙanwarsa ya ɗaure a jikin ice a gida, ya ɗaure ta da igiya don kar ta fita ta bi Dajjal. So da rauni na mata da biyayya ga sharrin shaiɗan. Ya kamata matan musulmai daga yanzu su lura da irin wa'innan abubuwan kuma su ɗau mataki, su gyara, su gyara. Matan musulmai, 'ya'yan musulmai, in za su je su yi karatu, su yi karatu bisa tsarin musulunci. In za su je makaranti ko manyan makaranti, su tafi bisa tsarin musulunci. In makaranti na barin gari ne, su tafi da muharramai, kuma su tafi bisa tsarin musulunci, kuma su rayu suna masu tsoron Allah, suna masu lura da tarbiyyar musulunci. In ya zama wajibi sai sun je kasuwa don sayo wani abu, iya buƙatar sayan wannan abun, kuma su tafi bisa tsarin musulunci kamar yadda musulunci ya koyar, iya yanda za su rufe jikinsu da fiskarsu, da kuma zuwa kai tsaye zuwa ga wani abun in babu wanda zai kawo musu, babu wanda zai sayo musu. Ya ce ya halatta mace za su iya yin kasuwanci ko da sai da kaya ne, ya halatta, amma bisa tsarin musulunci. Fitan mace sai da buƙata. Shi yasa malamai suka yi saɓani, shin mace za ta iya zuwa kasuwa ko za ta iya zuwa gurin aiki in tana da ci da sha? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu suna ganin hatta wannan inda akwai ci da sha, inda kawai don tara kuɗi ne, su suna ganin bai halatta ba. Duk da cewa da yawa daga cikin malamai sun ce a ya halatta, za ta iya yi matuƙar za ta fita bisa tsarin musulunci. Wanda suka ce bai halatta ba za ta je ba, suka ce ko za ta fita bisa tsarin musulunci, in dai ta fita tana da ci da sha a gida, su a ganin su ba za ta fita ba. Ka duba fa wannan ra'ayin sashin malamai kenan. To ina ga kuma wacce ita kawai za ta fita ba ma bisa tsarin musuluncin ba ne, kuma tana da ci da sha ɗin a gida, tana da komai, amma kuma za ta fita ba bisa tsarin musulunci ba. Mafi alkhairin mace albaka fil bait, zama a gida. Sai dai in buƙata ya zo na fita ya halatta, za ta iya zuwa neman ilimi, za ta iya zuwa neman lafiya, za ta iya zuwa neman abinci, duk wannan ya halatta mace ta fita. Amma fa in za ta fita, ta tabbata ba ta saba tsarin musulunci ba, kuma ba ta da alaka da wani namiji, ba ta da alaka da wani namiji a waje. Ta tabbata Allah yana ganinta, kuma tana muraƙabar kanta da kanta, kuma ta san Allah ya fi ta sanin abin da take ciki. Amma a yau shaidan ya rinjaye gaskiya a rayuwar mata. Za ka yi mamaki, ka je ka samu mace a kasuwa malam, tana zaune kai ka ce a ɗakinta ita da mijinta take, ita da mai shago ba. Wata hadisa ta faru A kasuwar garin Gombe a watannin baya, inda aka fasa bama-bamai suka halakar da mutane. Wani bawan Allah yake cewa wata mace ta zo, ya zo shagon, ta zo gurin mai shago tana cewa a bata pant a lokacin da wannan abun zai faru a wani ɓangare na kasuwar. Ya za a yi mace ta zo gurin wani namiji baligi, tana baliga, tana da miji ba, ya ce ta tana tambayan pant da brazier. Ta ce da ya miƙo mata, ta ce a ai kai ma ka san wannan ya mun kaɗan. Ka ji shashanci da iskanci. Ta ina ya sani? Wallahu alam, sai Allah ya san me ya tsakanin su. Amma dai tana da miji, yadda wannan bayani wannan bawan Allah yake gaya mana, tana da miji. Yanzu a ina yanzu inda a ce tana daga cikin wanda Allah ya ɗauranta take a wannan lokacin, yanzu da wannan halin za ta je gaban Allah a take a wannan lokacin? Kuma da take tunanin take faɗin irin wannan maganganu, ta san ran da za ta mutu. A cikin kasuwa tana magana da mijin wata. Shi kuma saboda tsabar yana son a yi ciniki da shi, shi ma yana nan yana kallon ta, tana kallon su, yana yi, ya ɗauko mata wannan, ya ɗauko mata wancan. Ana magana ta shashanci da batsa da rashin sanin Allah da rashin imani da Allah da wasa da addinin Allah. Ko da akwai imani da Allah, amma akwai rauni. Kar mu ce mun kore imani gaba ɗaya, amma akwai rauni. Saboda haka wajibi ne mu mai da hankali, mata su mai da hankali a wannan zamani namu, wadda dama masu son su rusa addinin musulunci su kuma rusa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nazari, sun karanta, sun tsara cewa abun da za su yi, abun da suka sa a gaba shine rusa tarbiyyar mata. Saboda in tarbiyyar mata ta rushe, su ne za su haifi 'ya'ya musulmai ɗin nan gaba. 'Ya'yan ku ba za su zama masu tarbiyya ba sai in iyayensu suna da tarbiyya. Sai dai in Allah ya yi nufinsa, ya tsara, ya shiryar da wanda ya so bisa shiryarsa, wannan ana iya samu. Allah kar ka jarrabe mu a rayuwarmu ko rayuwar zuriyarmu. Ya Allah, ka tabbatar da diga-diganmu bisa shirya. Wannan zamani da ake ciki da wannan rayuwa tamu a yau, kuma dukkan ƙasashen musulmai, kar ka ɗauka ko Najeriya ne kawai, ko Gombe ne kawai, ko wata jiha ce kawai a Najeriya, ko kuma a ka duba dukkan ƙasashen musulmai inda musulunci ya zauna da gindinsa, ka ga yadda mata suke cuɗanya da mazaje, za ka yi mamaki. Kunya ta ragu sosai, ko ka ce ta tafi a tsakanin mata, ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal haya'u shu'batun minal iman. Kunya yanki ne, tsoka ce, kaso ne musamman mai tsoka a ɓangaren imani. Kunya ba wannan ko a rayuwar namiji, ina ga rayuwar mace, ina ga rayuwar mace a ce ta rasa kunya. Ina ake so a je? Me ake so a yi? Me ake so a samu a duniya? Rayuwar duniya shekara nawa aka shirya yi? Ina kakarki, mahaifiyar mahaifiyarki, ina mahaifiyar mahaifinki? In suna nan, ina mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyarki ko mahaifiyar mahaifiyar mahaifinki? Ina suke? Wannan da wuya ki gansu, kuma da wuya in kin gansu. Ashe kin san ke ma kina nan a hanya kike, kina haifan 'ya'ya. Ran da 'ya'yan suka fara haifan 'ya'ya, to in kina nan ke ma kin san ba a labari da ke, sai dai a rinka wasa da ke, wasar kaka, ya rinka kawo miki abinci ruwa-ruwa, kunu ba siga ko da siga, duk ba kya jin ɗanɗanon. Ko a sa siga ko kar a sa siga duk ɗaya. Yauwa, in kin samu masu tausayi, su ne za su rinka ɗan sa miki, suna kawowa, suna abun nan. In rayuwa ta yi rayuwa, rayuwa ta yi rayuwa, ƙarshenta shikenan ki hu kina yawo da sanda ko ki dawo kina bawali yayin da kike zama. Duk yawon da kika yi a kasuwa ya ƙare. Duk rashin kunyar babu ita, ta tafi, kuma lokaci ya ƙure. In kin sa kin tuba qabla al-maut, kafin mutuwa, to Allah subhanahu wataala mai karɓan tuba ne. Inna Allah yaqbalu tawbatal abd ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai ga gargara ba. Amma wacce ta yi ta cin gaba da rashin kunya a lokacin da take tashe, Ƙarshen ta in ta tsufa ma, banda ka samu kawai, banda ka samu daga ashare ashare sai wasu zage-zage, ƙarshen ta abin da za ka samu tana yi kenan. Da yawan surutai, ba azkar, ba ambaton Allah, sai yawan surutu. Wannan shine yawanci abin da za ka samu tana yi. Don haka wajibi ne, wajibi ne mata su koma ga koyarwan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ɗauko tarihin ummahatul muminin, wato mahaifan mu'minai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ɗauko su gani, su karanta su ji, su karanta tarihinsu, su san labarinsu, su ga menene ake ciki. Amma duk lokacin da aka ce mata ba ruwansu, a su suna ganin kawai yanzu bari su yi abin da suke so, zamani ne, a'a kar a takura su, to akwai takura. Lokacin da za a yi kwantar da ke haƙarƙari ɗaya gefe guda, gabanki da bayanki sai an yi ciko, in yayi sako-sako ma za ki ga takura. Tsayinki daidai da kabarin, faɗinki daidai da kabarin, kuma a kaikaice. A fuskantar da mutum alƙibla, in mutum ba mutumin kirki ba ne, kafin nan da nan an juyar da shi, bai isa kai alƙibla ba. A ya Sheikh, ɗaya daga cikin mashayikh yana ilka'in muhadara, ya ce wani ya bar satan likkafani. An tambaye shi me ya faru, ya ce ya tona kaburburan, in an binne mutum ne sai je ya tone, in an binne sabon kabari sai ya tone ya sace likkafani, sai ya daina, ya tuba. Me yasa ya daina? Ya ce saboda ya tona wajen kabari 1000 na musulmai, kowanne a cikinsu sai samu bayan an binne shi yana fuskantar alƙibla lokacin da mutane suka sashi a kabari, amma sai samu an juyar da shi ya daina fuskantar alƙibla. Wannan ya ba shi tsoro, kuma duk masu yin sallah ne. Kaga ashe ba yin sallah shine kawai ba, wajibi ne zamanto addini nan da gaske addinin ake yi, kuma koyarwan addinin shi ake bi, ba koyarwan shaidan ba. Wajibi ne a san wannan. Amma duk lokacin da ya zamanto koyarwan shaidan ne shine a gaba, tunanin mutane kawai ya zama duniya kawai, to mata dole a samu matsala. Haka mata su ji tsoron Allah, su san matsayinsu, kuma su gane addinin musulunci, kuma su ji tsoron koyarwan shaidan da kururuwar shaidan da tarkunan shaidan da ya kafa musu. Su sani amana ce mai girma a kansu, kuma su uwaye ne. To su kula da tarbiyan kansu kafin su zo su yi tarbiyan waɗanda za su haifa. Su yi shiga ta musulunci, su sifantu da kunya da kamala da mutunci, su kame kansu daga cuɗanyuwa da maza a kuraren da bai kamata ba, su taƙaitu ga mazajensu, su san abin da suke ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma muna cikin wata irin rayuwa wadda shaidan ya ƙawata wa mata wani tsari nasa, suka karɓi koyarwar mutanen yammacin duniya, suka bar addininsu, suka bar al'adunsu, suka bar tarbiyyarsu da kakanninsu da iyayensu suka yi musu, suka zaɓi wani tarbiyya na daban wadda ba zai kai su ga tsira a duniya ba, balle su tsira a lahira. Ko a duniya mutuncinsu zubewa yake a idon mutanen kirki. Haka wajibi ne mata su yi wa kansu nasiha, mazajensu su tunatar da su, iyayensu su tunatar da su, a ja hankalinsu zuwa ga abin da yake shine daidai, zuwa ga tarbiyyantarwar musulunci. Tarbiyyar musulunci, dukkan alkhairi ya taru cikin koyarwar musulunci, dukkan alkhairi ya taru cikin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan sharri ya taru cikin watsi da alkur'ani. Duk sharri inda kake neman sharri ya ƙare wajen sake koyarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka bai dace ba mata su yi wasa da abun da Allah ya yi musu na baiwa, na mutunci da daraja da ɗaukaka darajarsu da musulunci ya yi. Kar su yi wasa da wannan, su tsaya su yi abin da ya dace, su kame mutuncinsu, su gyara, su yi watsi da tafarkin shaidan.
Kar yaudara da kururuwar shaidan ya ruɗe su, ɗauka cewa su yanzu za su je wani ɓangare na wayewa, wani ɓangare na menene. So duk wannan ruɗani ne, kuma ba zai kai su ga nasara ba. Allah ya kiyaye mu. Wajibi ne mu san wannan, wajibi ne mu gyara, kuma wajibi ne matan musulmai su gyara su san wannan. Wajibi ne matan musulmai su san cewa su kansu amana ne a karan kansu, kamar yadda suke amana a guraren mazajensu, kuma su kiyaye amanar mazajensu ko ina suka samu kansu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci mata masu kula da amanar mazajensu, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ce matan ƙwarai su ne wanda suke fasalihatu qanitan, su ne masu tsoron Allah, masu tsayawa suna bautar Allah, iyakar bautar Allah. Kuma sannan hafizatu lil ghaib, suna kiyaye kansu ko mijin baya nan, kuma ko su din ba sa nan, suna kiyaye kansu, suna kiyaye mutuncinsu, sun san amana ce a kansu, su kula da mutuncinsu. Hatta maganansu ba su dace, bai dace wani ya ji daɗinta ba, bai dace su tsaya suna ta dariya da fara'a da wasu mazaje alhali suna da mazajensu a gida ba. Ka je aikin haji za ka ɗauka wasu matan sun ɗauka su 'yan duniya ne, sun zo yawon duniya ko yawon buɗe ido. Mazaje suna can a gida sun yi gahoho da su, su suna gadara su ne da gwamnati, ko su ne da mukami, ko su ne da jari a kasuwa, ko su ne da sana'a, ko su ne manyan ma'aikata. Sun tura matayensu, mata sun zama sun mai da su fanko. Shi ya biya kuɗi ya tura ta haji, tana jira ya mutu kawai ta auri wani, saboda kawai shi fanko ne, ba ta da kishin komai a kansa. To wajibi ne maza su gane wannan, su gyara tarbiyyar matansu ta hanyar addu'a da kuma jawo hankalinsu da yi musu nasiha da abun da yake shine koyarwan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a yi abun da ba haka ba, yau kuma kar su yi abun da ba daidai ba. Wajibi ne mu san wannan, kuma wajibi ne mu gyara. Lallai mata sun sake wa shaiɗan a yanzu, sun kuma ba wa shaiɗan dama ya riƙe wuta, su kuma sun karɓi wannan wuta ɗin. Amma shi shaiɗan kawai nema yake tattarawa wuta abinci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ya ga wutar jahannama, ya ga kowa mafi yawan mazauna wutar jahannama mata ne. Wannan bai ba da tsoro, ba sai ba wa mata tsoro ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin tashin alkiyama sai kun ga mata daga cikin al'ummata musulmai waɗanda za su rinka fita saɓanin koyarwar musulunci, kasiyatun ariyat, da za su fito sun sa tufa amma suna tafiya tsirara, ga tufa amma ba tufan gaskiya ba, mumilatu ma'ilat, suna ta rawar da jiki a gaban mazajen waje wata ba mazajen su ba, na halaliyansu ba. Za a ga wannan kuma ana gani a yanzu haka. Saboda haka kya yadda ki zama abu na alama ta tashin alkiyama, kya yadda ki fada cikin la'anar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa irin wa'annan matan la yadkhulna aljanna wa la yajidna riha, ba za su shiga aljanna ba kuma ba za su ma ji kanshin aljanna ba. Kuma kanshin aljanna ana jin sa tun sauran shekara, tafiyar shekara 500 kafin aje. To ma'ana ba su ba aljanna fa kenan. Kuma musulmai fa, ba kya tunanin ko kina ciki ko ba kya ciki. To saboda haka yaushe za a biye wa tafarkin shedan? So shedan ya zo wa mata da wani sifa na cewa a'a su wayayyu ne, kar a bar su a baya, su zo a dama da su, su zo a shiga a yi, su ma su ne. Yawa shedan ya zo wa mutane da wannan, ya gama da mutane a wannan ɓangare. Mata kuma sun yadda sun kuma karɓa, sun yadda cewa abin da shaidan ya zo da shi da gaske ne. Saboda haka ya kamata mu lura da wannan al'amari, mu kuma bi abun da ya kamata mu bi, mu kuma bar abun da bai daidai ba. Mata su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda dukanmu maza da mata gaba ɗaya wajibi a kanmu shine mu ji tsoron Allah, mu kula da tafarkin shaidan, mu nisanci tafarkin shaidan, mu kuma yi addu'a Allah ya nesantar da mu daga tafarkin shaidan, ya kare mu da kariyarsa, ya kare mu da iyalanmu, ya kare zuriyarmu, Ya azurta mu da bin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba mu ikon yin abun da yake shine daidai. Idan ba wannan muka yi ba, lalle za mu samu matsala a rayuwa, rayuwar kuma duniya da lahira. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga samun matsala a rayuwa duniya da lahira. Wallahu ta'ala alam. Kasancewar a lokaci yayi, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a rayuwarmu a gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟